Al'ummar Jamhuriyar Nijar sun yi maraba da ɗage takunkuman da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasan biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a bara. A lokacin wani taro da ƙungiyar ECOWAS ta gudanar a ƙarshen mako, ta sanar da janye takunkuman da ta sanya wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Gini sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a cikinsu. Ga abin da wasu al'ummar Nijar ke cewa.
Magana Barista Abdullahi. To, ni dai abin da zan ce dangane da wanga cire takunkumi da aka yi, to sai in ce an latsa ni ba a ji taushi ba, an ji abin da tauri, abin ba ya yi ba ya zo da sauƙi ba, shi yasa dan a ƙarar take dai ba dan Allah suka cire wannan takunkumi ba, kawai sun cire shi ne dan dai sun gani ba wata mafita.
Sunana Alhaji Hassan mai karafuna nan jihar Maradi. Yau muna da wata 7 da ɗan wani abu aka samu mu takunkumi, ba magani, ba shiga, ba hita, ba abinci, ba wuta. Yau kuma Allah ya nuna mamu ranar da aka ce an cire wanga takunkumi. Saboda hakan ga mun wa Allah dubun godiya da ya kawo mu ƙarshen wanga abun. Dan wanga abun Allah ne ya ga dama kawai ya cire mu wanga takunkumi, ba wani ba.
Mai magana sunana Mustapha Jano daga nan Maradi. Dangance da zaman da shugabannin ECOWAS suka yi, sun zamana sun ga cewa ya dace, ya cancanta wata 7 su cirewa Nijar takunkumai da suka ƙagaba mata da sauran ƙasashe irin Burkina, irin Mali. Ya kamata a yi nazari kuma ya kamata a nutsu mu san yanzu wace irin hulɗa ce za mu yi da su, musamman ma shugabannin awon ga ƙasashe kamar Najeriya da Benin.
Wasu daga cikin al'ummar Nijar kenan. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ce ficewar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso daga cikinta zai iya illa ga tattalin arzikin yankin, ciki har da dakatar da ayyukan da suka kai sama da dala miliyan 500. A cikin wata sanarwar bayan taron da shugabannin ƙungiyar suka fitar, sun kuma ce ficewar ƙasashen zai iya yin illa ga harkokin sufuri tsakanin ƙasashen da ke makwabtaka da su da kuma al'amuran tsaro. Idan dai ba a manta ba, bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, ƙungiyar ta ECOWAS ta sanya musu takunkumi, lamarin da ya sanya su yin barazanar ficewa daga cikinta. A Najeriya, babban bankin ƙasar CBN ya sake sauya dokokin da suka kafa cibiyoyin canjin kuɗi, wato bureau de change, saboda tsarin wato sabon tsarin ya ƙara yawan kuɗaɗen da za su aje kamin su samu lasisin gudanar da hada-hadar kuɗi. Matakin farko na samun lasisin za a ajiye naira biliyan 2, yayin da mataki na biyu za su ajiye naira biliyan wato naira miliyan 500,000. Alhaji Awal Sufyan ɗan canji ne, ya kuma yi mana ƙarin haske kan wannan mataki.
To wannan mu abin da muka kalle shi kamar mataki ne na kora da hali. Ma'ana duk wanda ba shi da wannan bakudan kuɗi kenan an kore shi daga mallakar lasisin canji. Sannan kuma wannan ba zai hana dole wannan kuma kamar an ɗaure wa mutane su ci gaba da yin canji ba bisa ka'ida ba. Maimakon yadda da suke da policy da kuma yadda suke supervision suna control. Yanzu ba su samu wajen da mutane duk wanda ba shi da lafiya ba ka control ɗinsa ba. Kuma ba ka yi hana shi canji ba da sana'a. Duk abin da kuma suke ganin wannan dama suka rubuto ga ka'ida ga ka'ida, ai dama can mun san da wannan. Sannan abin da suka kara da shi shine duk wanda ya riga ya san haka, ai tunaninsa cewa an yayi za a ba shi dala daga CBN, kuma a cikin polisin ba a nuna cewa za a baka dala daga CBN ba. Kaga wannan ba zai ba wa mutane ƙarfin gwiwa ko da mutane da suke da ƙarfin jarin sa kuɗin su ba, tunda ba tunanin su ba zai ba su cewa an kai wannan za a baka dala biyan ba. Kawai za a ci kana lasin kuma za ka dinga return na abubuwan da kake yi.
Alhaji Awal Sufiyano ne mai canji a tarayyar Najeriya kenan. To, sakamakon yadda aka samu faduwar darajar kuɗin naira a tarayyar Najeriya, rahotanni sun nuna cewar wasu masu kasuwancin hatsi suna kai kayan su ƙasashen Nijar da Kamaru da sauran ƙasashe don samun riba mai yawa. Wani bincike da jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya ta gudanar ya nuna cewar 'yan kasuwan sun fi gane kai kayansu ƙasashen ne domin darajar kudadensu sun fi ta Najeriya ƙarfi a kasuwannin canji. Masana na ganin wannan mataki ka iya haifar da ƙarancin abinci da kuma hauhawan farashinsa idan har ba a ɗauki matakan da suka dace ba. Rahotanni daga Kamaru sun ce mahukunta ƙasar sun tuhumi wani fitaccen ɗan jarida Bruno Bidjang da laifin watsa labaran ƙarya, lamarin da ya sanya aka ci gaba da tsare shi a babban gidan yarin Yawunde bayan cafke shi da aka yi a yammacin ranar Juma'ar da ta gabata. Usman Ibrahim Tunau na ɗauke da ƙarin bayani.
Matakin tsare Bijan na zuwa ne bayan kama shi da aka yi kan wasu batutuwa masu alaƙa da kisan da aka yi wa abokin aikinsa Martin Zogo da aka yi wa kisan gilla tare da sayar da gawarsa a ƙasar ta Kama. Batun da ya shafi hatta mai gidan Bijan ɗin da suke jagorantar kafar yaɗa labarai ta Lanisdon. Bayanai sun ce mahukuntan Kamaru sun sa kafar wando guda da Bijan tun bayan da a watan Fabrairu ya bayyana cikin wani bidiyo wanda a cikinsa ɗan jaridar ya yi Allah wadai da yadda 'yan Kamaru ba su damu da matsalolin da ya shafi al'umma ba, inda a maimakon haka akasarin 'yan Kamaru suka fi zakuwa wajen lamuran sharfoliya da wasanni. 'Yan kwanakin baya ya wallafa bidiyo ne aka ba da sammacin sabko ɗan jaridar, wanda kuma tun Juma'a waccan mako ake tsare da shi domin ansa tambayoyi kan laifukan yi wa tsaron ƙasa zagon ƙasa da ƙoƙarin tunzura jama'a don su yi wa gwamnati bore. Wasu majiyoyi sun ce an baiwa Bijan wasiƙar noman afuwar gwamnati tare da goge bidiyon suka 'yan Kamaru da ya wallafa.
To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Gini, wato ƙungiyoyin haɗakar ƙungiyoyin 'yan jaridu a ƙasar Gini ta bayyana ɓacin ranta bayan da aka zartar da hukuncin ɗaurin watanni 3 ga wani magatakarda na ƙungiyar 'yan jaridun ƙasar, Sadiku Jamal. Mai magana da yawun ƙungiyar 'yan jaridun ƙasar, Abdullahi Sise, yana mai cewa:
Har idan mu masu aikin jarida muka ƙi neman ƙwato hakkinmu da kuma kawo ƙarshen wannan al'amari, ina mai tunanin cewa nan gaba zai wuya mu kai ga makoma ta gari. Da dama daga cikin ma'aikatan kafafen yaɗa labarai na ci gaba da yin Allah wadai da matakan da hukumomin soji suka ɗau. Wasu kafafen ga zaman da ake yanzu haka sun kasance a kulle, wanda hakan ya kuma saɓa wa ƙa'idojin ayyukan jarida.
Abdullahi Sise kenan. 'Yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula a Senegal sun gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar Dakar a jiya Lahadi, inda suke kira ga shugaba Macky Sall da ya sanar da sabuwar ranar da za a gudanar da zaɓen ƙasar da ya kamata a ce an yi ajiyan. Zanga-zangar ta samu halarta wasu daga cikin jigajigan 'yan adawa da 'yan takarar shugabancin ƙasar don goyawa masu zanga-zangar baya a ƙoƙarin da suke yi na ganin an gudanar da zaɓen ƙasar a kan lokaci. Wakilai daga ƙasashen Egypt, Qatar, Amurka da kuma Isra'ila haɗi ma da Hamas na ci gaba da zaman kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas a birnin Doha da ke ƙasar Qatar ɗin. Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana rahoto.
Isra'ila ta fara sakin wasu mutane 100 da take riƙe da su tare da wasu fursunoni hannunta, yayin da a wani ɓangaren ƙasashen Qatar da Egypt da kuma Amurka ke fafutukar ganin cewa an sulhunta ɓangarorin biyu. Wannan sulhu da Amurka da wasu ƙasashen Larabawa ke ƙoƙarin yi ya ba wa al'ummar yankin ƙwarin gwiwar cewa za a iya gano bakin zaren kafin watan Ramadan da ke shirin kamawa. A wani gefen kuma akwai rahoton da ke cewa ɗaruruwan Falasɗinawa ne ke tserewa daga mahallansu da ke arewaci zuwa kudancin Gaza sakamakon hare-haren da Isra'ila ke kai musu, duk da yunkurin sulhuntawa da ake yi. A halin yanzu dai tsoro ya mamaye zukatan al'ummar Falasɗinu bayan da Isra'ila ta fitar da sanarwar cewa za ta fara kai farmaki a Rafa, guda daga cikin manyan biranen ƙasar mai ɗauke da kusan mutum miliyan 1.5, yayin da hakan ya sa mazauna yankin tserewa zuwa iyakar Egypt. Bayanai na cewa tuni yunwa ta fara kashe jarirai a yankin Gaza, la'akari da yadda iyayensu ke tserewa suna barinsu a ɗakunan kula da jarirai na asibitocin da ke gab da daina aiki saboda ƙarancin wutar lantarki.
Iran ta yi Allah wadai da sabon harin da Amurka da Burtaniya suka kai Yemen, tana mai cewar suna neman ƙara rura wutar rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya ne. To labaran na zuwa muku daga sashen Hausa na Radio France International. Taken labarin wasanni kenan, kuma kai tsaye muna tare da Azima Bashir Aminu, wacce ƙwararriya ce a bakin ƙwallon kafar rere. Azima, barka da safiya.
Lallai ka barka ka dai. To, Liverpool ta lashe kofin Carabao ko kuma ƙalubale bayan duke Chelsea da ƙwallo ɗaya mai ban haushi. Ƙwallon da Captain Virgil van Dijk ya zira a ƙarin lokaci baya da ɓangarorin biyu suka shafe ilahirin lokacin wasan ba tare da zira ƙwallo ba, kwatankwacin da yadda suka yi a kakar wasa ta 2022. Kofin, wanda ke matsayin karo na 10 da Liverpool ta lashe, na zuwa ne duk da yadda ta doka wasan ba tare da tsakakuran 'yan wasa.
Santa da ke cikin babbar tawaga ba, musamman ɓangaren masu cin ƙwallo da suka ƙunshi Muhammad Salah da Darwin Núñez da kuma Diogo Jota, waɗanda dukkanin su ke jinyar rauni.
Huta.
Haka ko da yake an zo da wasu akan benci.
Sun zo an san lambar yabo ke lambar girmamawa za a ce.
Haka to, haka zalika ana tsaka da karawar ta jiya dai an ga yadda aka yi waje da Gravenberch, lamarin da ya sake karya gwiwar Liverpool game da yiwuwar nasara a wasan. Bugu da ƙari, Bar ta soke ƙwallon Van Dijk ta farko da aka bayyana da ta satar fage gabanin ƙwallon da ya zira a minti na 118 da taimakon Kostas Tsimikas wanda ya yi bugun kusurwa. Lashe kofin na Carabao ya zama babbar nasara ga Jurgen Klopp wanda ke jagorantar Liverpool a kaka ta ƙarshe matsayin manaja, lura da yadda zai raba gari da ƙungiyar a ƙarshen wannan kaka. Carabao dai na matsayin kofi ɗaya cikin huɗu da Liverpool ɗin ke hari a wannan kaka, ciki har da Premier da take jagorancin teburi, sai FA da ta kai zagaye na huɗu da kuma Europa. To a nan kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Enrique ya bayyana cewa ya zama wajibi tawagar ta fara koyon yadda za ta riƙa tunkarar wasanninta ba tare da tauraron ta Kylian Mbappe ba.
Wato tunda zai tafi.
Haka baya da aka ga yadda kocin ya sauya kyaftin ɗin ana tsaka da wasan da ƙungiyar ta yi canja ras da Rennes jiya Lahadi a gasar Ligue 1.
Kisan ko a makon da ya gabata ma ya aje wannan dan wasa bai amfani da shi ba a farko.
Bai amfani da shi ba tabbas, ya ce ya zama dole ya zame musu jiki lura da yadda zai rabu da su a kusa ko a nesa. To Mbappe ɗan Faransa wanda ya zira wa PSG kwallaye 21 cikin wannan kaka, a sabuwar kakar cinikayyar 'yan wasa ne zai koma Real Madrid, wato ƙungiyar da yake matuƙar so tun daga yarinta.
To bari mu dakatar da ke a nan, an jima in muka dawo sai mu dora.
Madalla.
Ƙungiyar ECOWAS ta sanar da janye takunkumin karya tattalin arziki da ta sanya wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, yayin da ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a waɗannan ƙasashe da su dawo teburin tattaunawa domin samo hanyar mayar da mulkin dimokuraɗiyya a cikin su. Shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin sun ce an cire takunkuman ne saboda dalilin jin ƙai, kuma matakin ya kawo ƙarshen hana zirga-zirgar jiragen sama da hada-hadar bankuna da buɗe asusun ajiyar waɗannan ƙasashe guda uku da kuma ba da damar gudanar da hulɗar tattalin arziki a cikin ECOWAS. Dangane da tasirin wannan mataki, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Ambasada Ibrahim Kazaure, masanin harkokin diflomasiya, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Ambasada Ibrahim Kazaure, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka nuna rashin amincewarsu dangane da dambarwar da aka samu tsakanin ECOWAS da Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Yanzu shugabannin ECOWAS sun sanar da cire takunkumin karya tattalin arzikin da aka sa waɗannan ƙasashe. Menene ra'ayinka kai?
Malam Bashir, ka san ta yaro kyau take ba ta karko. A da farko dai da ka tambaye ni, na gaya maka ba a yi daidai ba. Dalilin da ya sa ce ba a yi daidai ba, ai wurare da yawa sun yi amma ba a yi musu ba. Wa'annan kuma in aka iya dubawa, ni na san a ƙarshe sai an dawo gidan jiya. Domin waɗannan mutane 'yan uwanmu ne, danginmu ne. Kuma yanzu kaga ai duk abin da aka yi bai yi mana amfani ba, bai yi musu amfani ba, mun faɗi warwas. Kuma abin da muka guda kenan. Kaga yanzu mu an yi mana, an ɓata mana zumunci da 'yan uwanmu wanda mu ba mu ji daɗi ba. Gashi kuma an dawo gidan jiya. Domin bayan da za ka yi daga yin abu ka ɗauki mataki ba tare da ka zauna ka duba alaƙar wannan ƙasa da ƙasarka ba, kuma baka duba alaƙar mutanen da ke ƙasar nan ba da kai, kuma baka duba history da ya taɓa faruwa tsakanin waɗannan ƙasashe ba. Kuma tun da farko mun ce ba a daidai ba, yanzu ai an dawo turbar da dole sai an koma an daidaita.
Ambasada, kai masanin diplomasiya ne, waɗannan ƙasashe na ECOWAS su suka zauna tsakaninsu suka yi wannan doka cewa ba sa so a yi juyin mulki. Baka ganin cewa wannan doka ne aka yi amfani da ita wajen ladabtar da waɗannan ƙasashe?
Ai kafin a yi maganganu wato aka yi ƙarshe, ya kamata da a zauna a yi maganganu da waɗannan mutane da juyin mulki, a kai ƙarshe a ga ba yadda za a yi gyara kafin a ɗauki wannan mataki.
Ai matakin ne da aka ɗauka an yi gaggawa har a zancen zuwa za a yaƙe su. Domin ai waɗancan da suka yi ba a ce za a je a yaƙe su ba. Kawai tattalin arzikin ƙasa ne aka sa musu takunkumi. Amma mu da wannan ta faru cewa aka za a kai sansani na sojoji, ai zancen za a yaƙe su shine ya ɓata komi.
To ambasada, yanzu haka ECOWAS ta ce ta janye waɗannan takunkumi ne saboda jin kai, kuma tana fatan sojojin da suka yi juyin mulkin za su hau teburi a tattauna da su. Amma kuma kafin wannan lokaci sojojin sun ce su sun fice ma daga cikin ita ECOWAS.
Ai kaga ba ta yi daɗi ba, abin da aka guda kenan. Kaga da ba a yi waɗannan abubuwan ba aka kai irin maganar yaƙi, da wasu ma ba za su yi wannan ba, da za su a zauna kawai har lokacin da za su gani su ce za su ba da mulki. Ai na gaya maka duk inda za ka je ka dawo zancen yaƙi shine ya ɓata komi.
To kana ga yanzu za su yarda su hau teburin tattaunawa?
A wannan kuma ya danganta, an riga an ɓata ruwan da gari. Idan yanzu suka ce ba za su dawo ba, bayan za ka yi da su, to duk dai ka riga ka ɓata magana. Shi yasa duk abin da za a idan kai fushi to kar kai magana.